Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hukumar Hisba ta fara bibiyar mafakar ƙungiyoyin auren jinsi a Kano domin yi musu korar kare. Ana zargin wani shugaban jam'iyya a nan Kano da jefa wata mata da ta je karɓar kuɗin rage raɗaɗi cikin raɗaɗi bayan da ya sanya dorina ya zane ta, kwaji yadda aka kai ta asibiti ranga-ranga. Jami'an tsaro na ci gaba da zakulo gawarwaki da aka gani a gidan wani mutum da ake zargi da satar mutane a garin 'Yar Barau da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Attajirin nan da ya fi kowane ɗan Afirka kuɗi wato Aliko Dangote ya ce ba shi da fulotu ko gida a babban birnin tarayya Abuja, shi ma haya yake yi kamar 'yan Welcome to Abuja. Waɗannan da ma wasu ƙarin labarai har ma da rahotanni na nan tafe idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau za mu yaye labulen shirin ne da wani labarin cin zarafin wata matashiya da ke zargin wani shugaban jam'iyya mai mulki amma a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ya yi kan rabon tallafi da gwamnatin Kano ta fara baiwa matan Kano 50,000-50,000 don rage musu raɗaɗi da kuma dogaro da kai. Matashiyar mai suna Bilki mazauniyar garin Dawanau a cikin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ta ce a daren Asabar ɗin nan ne da ta gabata shugaban jam'iyyar ya ce ta fito za a raba tallafin, bayan kuma an fara ne sai ta fuskanci an fara sauke wasu, ciki kuwa har da ita, wato dai aka zara sunanta daga jerin masu rabauta daga wannan tallafi. Da ganin haka ne sai ita Bilkisun ta nuna rashin jin daɗinta. A nan ne ta ce wani a cikin 'yan tawagar ya kira shugaban jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa wato Uban Iya, da kuma zuwansa ne sai ya hau dukanta da bulala har ma ya yi mata rauni a jikinta da wuyanta har ma da gadon bayanta tare da fasa mata baki. Wannan mata ta ce bayan Uban Iyan ya ji mata rauni lokacin da abin ya faru akwai kuɗin sautu da aka bata masu tarin yawa da suka yi ɓatan dabo baya ga ɓatan wayarta ta hannu. Yanzu haka dai Bilkisun ta shaida mana cewa ta yi babun baɗanahu, babu tallafin rage raɗaɗi sai tsabar asara da ta tafka ga kuma duka kamar yadda ta shaida wakilin Abba Isa Muhammad lokacin da take kwance a gadon asibiti.
Wani ne uban ya ce in fito shekaran jiya za a yi taro gidan gwamna ba da taki, a ba taki ba ne ba, kuɗi ne 50,000 ne, wa'ansu keken ɗinki, wa'ansu injina.
Shi me matsayinsa?
Shugaban jam'iyya ne na Dawakin Tofa.
Wace jam'iyya?
Jam'iyyar Abba Gida Gida. Duka na ita ta yi kaga gadon baya na ma, duba ka gani. Baki na ma ya fahe min, kafaɗa ta ya fasa mani nan ɗina. Yanzu dai matsala a wuya ce an yi masa kanu.
An baki kuɗin?
Ko naira 5 fa ba a bani ba. Uban iya din ya sa aka hankaɗo ni a mutara ya fi ƙarfin wai ɗauri tun da wai gwamna ya san da zaman tun ya karan jiya ban san a inda nake ba, yanzu hankali na ya dawo jikina.
Ita ma wata mata mai suna Zuwaira ta ce tare suka tafi neman tallafin, amma da ta lura cewar ana sauke marasa lamba sai ta sama wa kanta lafiya, ta sauka. Sai daga baya ne ta ji labarin cewa shugaban jam'iyya ya lakaɗa wa abokiyar tafiyarta na jaki maimakon samun tallafi.
Muka hau mota, ita ta hau waccan, ni na hau wata mota. Yan dawaki suka ce mu sauka ba ku tunda ba ku da lamba. Sai na ce ke zo mu sauka, na sauka mu tara, na ce zo mu tafi. Ita kuma ta ce ba za ta tafi ba. Ta ce ba za a yi mana adalci ba, sai a kira yan dawaki, yan Dawanau ba za a ba su ba wahala da muka sha na kamfe abu ɗaya. To wai wani liman ya kirawo uban iya ya ce ta zo tana zagin. Sai na ce to ni tunda yanzu ba sa ƙauna mu sauka zai ma ina dawowa sai aka ce wai an dake ta ana. Ta ni ma sai a gadon asibiti na same ta.
Sai dai ko da muka tuntuɓi wanda ake zargi da wannan aika-aika, wato uban iya shugaban jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ta wayar tarho, ya tabbatar da cewa hakan ta faru, amma akwai dalilan da ya sa ya aikata hakan. Ga ma zantawarsa da wakilin namu.
To, akwai dai magana yarinya hakika da na daka, amma ba kan tallafi ba ne.
Yarinyar nan ta daɗe tana wannan abubuwan, kuma tsakanin Allah abin ne ya yi min yawa. Kullum zagin yau daban na gobe daban. An rasa kuma wanda zai mata magana. An yi an yi da ita, na kira polis ta gudu, na kira polis ta gudu.
Tana cewar kamar sanadin dukan ma yanzu yayi sanadiyar tana kwance a gadon asibiti yanzu haka.
An ka tambayan wanda za su gaya ma duk wannan yanayin ta ne, kuma sharar take mutane kawai ba wani abu.
Gaskiya ne kenan an yi dukan?
An yi duka gaskiya ne, amma dai ai akwai dalili mai ƙarfi da yasa aka riƙe ta. Inda katako ne da duwatsu haka take jifa na.
Yanzu haka dai wannan mata na kwance a gadon asibiti tana karɓar kulawan jami'an lafiya, har ma ta ce tana neman mahukunta su bi mata hakkinta na duka da ta sha, ga kuma uwa uba ɓatan kuɗaɗenta na sautu da aka bata. Dangane da wannan batu ne kuma muka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano wato SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya ce za su binciki lamarin. To wannan kenan. Yanzu kuma sai garin 'Yar Barau da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a nan Kano, inda jami'an 'yan sanda suka yi awon gaba da wani mutum da ake zargi da garkuwa da mutane kuma ya kashe su. Ana dai zargin wannan mutum da sace mutane, idan ba a kawo kuɗin fansa ba sai ya kashe sannan ya binne a gidan. Shaidun gani da idon sun bayyana mana cewar an samu gawar mutum uku a gidan, har ma suka ce jim kaɗan bayan sun samu labarin wannan mutum ne ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka yi gangami tare da rushe gidan mutumin. Jami'an tsaro kuma suka fara zaƙulo mutane da ake zargin ya binne har mutum uku. Waɗannan matasa dai da ke garin 'Yar Barau sun yi mana ƙarin haske dangane da yadda aka zaƙulo gawarwakin.
Muna zargin mun an ɗebe mana yan uwanmu har mutum biyu, ta kai ta kawo har bincike kai ana zargin wani mutumi ne. Muka je gidansa aka yi bincike, ma'aikata suka zo aka dudduba, aka samu wani ɗaki bai sumunte ba, ana haka sai aka tadda slab, aka duba sai aka ga mutane a buhu, an sa su a buhu, an sa slab ɗin an danne.
Mu ne nan farkon zuwa gidan nan, an ce akwai ɗaki guda biyu wannan baya buɗuwa. Mu daga gida muka to akan za mu buge wannan kyaure akan ko yaron mu guda ɗaya yana ciki. Da muka tsaya ma'aikata suka zo suka yi ga suka checking din su, aka fara jin wari. Shine aka ce a fito, ma'aikata su ƙara zuwa, suna ƙara zuwa suna gani suka ce to a ci gaba da haka.
Kuma dangane da wannan tashin hankali ne ya sa muka tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin kakakinta SP Abdullahi Haruna Kiyawa, sai dai ba mu same shi ta wayar tarho ba, amma za mu ci gaba da bibiyar wannan batu a shirinmu na gaba. Al'ummar garin 'Yar Barau dai sun buƙaci mahukunta da su gudanar da bincike na musamman don ganin an hukunta duk wanda yake da hannu dangane da abin da suke zargin mai gidan ya aikata. To Allah ya kyauta ya kuma bayyana gaskiya. Yanzu kuma sai hukumar Hizba, kamar yadda ta yi alkawari, hukumar ta Hizbar za ta fara bibiyar mafakar guraren da ƙungiyoyin yaɗa aƙidun auren jinsi suka fake da ma ofisoshinsu a nan Kano. Wakilin Yusuf Ali Abdallah na da ci gaban labarin.
Mataimakin babban kwamandan Hizba na jihar Kano, Malam Mujahideen Aminuddin, ya ce tuni suka baza jami'an su loko da saƙo na faɗin jihar Kano har ma da ƙauyuka domin dai daƙile ayyukan waɗancan ƙungiyoyi masu yaɗa irin waccan manufa.
Ai ba ma magana a ce wayar da kai. Shi abin da yake mai kyau shine ake wayar da mutum kai. Abin da mutum bai sani ba za a ilmantar da shi ko za a ƙara mai sani shine wayar da kai. Amma auren jinsi ai abu ne da bai dace da mu ba, bai dace da al'adar ba, bai dace da ɗabi'an ba, bai dace da komai namu ba. Daga ran da kake magana auren jinsi ka san abu ne da yake haramun a addinance.
Har ila yau Mujahideen Aminuddin ya ƙara da cewa za su zuba idanu kan sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda suke zuwa Kano domin dai gabatar da taimako ko tallafi don ganin ayyukansu bai ci karo da koyarwar addinin Musulunci da al'ada ba.
Yi wato wannan abin za ga harkar ƙungiyoyi an daɗe ana yi, amma harkar ƙungiyoyi na akwai ƙungiyoyi wanda suka zo taimakon al'umma ta hanyar lafiya ne, ta hanyar ilimi ne, ta hanyar ba da sana'a, ta hanyar abubuwa da yawa. To su ma waɗannan ƙungiyoyi asalin zuwan su sai suka shiga wannan rigar.
Dr. Idris Salisu Rogo masanin halayyar ɗan adam ne a Jami'ar Bayero da ke nan Kano ya ce galiban irin waɗannan ƙungiyoyi da ke zuwa don ka tallafi na da ɓoyayyen aƙidu waɗanda ya kira da gwamnati da ta rinka tantancewa don gudun yin kitso da kwarkwata.
Su wannan tsari na ƙungiyoyi, musamman wanda ake kira development partners, wasu zaka ga na Turawa ne. Duk sanda kaga sun zo suna ba da wani tallafi ko wani abu, to suna da manufa da suke so su cimma. Wata manufar a bayyane take, wata manufar kuma saƙaye take a ɗan farata da wani abu. So haka wannan abu da gwamnatin jihar Kano ta yi ta hannun Hizba abu ne mai kyau, kuma abin da ya kamata kenan. Mutane su sani cewa duk abin da za a yi, jiha tana da damar ta kalli al'adunta, ta kalli addininta, kuma ta yi fatali da duk wani abu da zai ci karo da su.
Tun dai irin waɗannan ƙungiyoyi da ake zargi da yaɗa irin waɗannan ayyuka suka fara yin ta kansu.
To a gaida Yusuf. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Yanzu kuwa shirin zai leƙa babbar kotun jiha da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako ƙarƙashin jagorancin Amina Adamu Aliyu, inda kotun ta yanke hukuncin da ke gabanta wanda gwamnatin jihar Kano ta yi ƙarar sarakunan Kano da kuma jami'an tsaro. Ga wakilin Aminu Abdu Baka Noma wanda ya halarci kotun da ci gaban wannan labari.
A zaman kotun na yau, kowane ɓangare sun halarci zaman kotun, inda barista Ibrahim Isa Wangida ke wakiltar gwamnatin jihar Kano da kwamishinan shari'a da shugaban majalisar dokoki da ita kanta majalisar. Haka shi ma lauyan sarakuna, wato barista Hassan Tanko Kyaure, yana gaban kotun. Kotun kuma ta ci gaba da sauraron karar da ke gabanta, inda gwamnatin jihar Kano ta yi karar sarakuna da 'yan sanda da sojoji da kuma DSS. Gwamnatin kuma ta shigar da karar ne inda take neman kotu ta hana sarakunan da aka tsige bayyana kawunansu a matsayin sarakuna. Haka kuma tana neman bayani akan ko majalisar tana da damar yin doka kuma gwamna yana da ikon saka hannu. Kotun da ya ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Amina Adamu Aliyu ta yanke hukunci akan cewar kada sarakunan su ƙara ayyana kawunansu a matsayin sarakuna, kuma abin da aka yi a majalisa na rushe dokar shekara ta 2019 ta kuma maye gurbinta da shekara ta 2014 ya yi daidai, kuma kotu ta ce ƙin bin umarnin da 'yan sanda suka yi ya saba da ƙa'ida. Haka kuma kotun ta ce sarakunan su dawo da duk wasu kayan sarautar da ke wajensu, cikin kuwa har da gidaje da motoci da tagwayen masu da kuma takalman sarauta. Bayan kammala zaman kotun, filin Inda Ranka ya zanta da lauyan da ke wakiltar gwamnati, barista Ibrahim Isa Wangida, inda ya ƙarin bayani kamar haka.
Mun nemi kotu ta tabbatar da cewa 'yan sanda sun zartar da dukan abin da kotu ta tabbatar. Sannan kuma kotu a cikin hikimarta ta sake ba da odar da cewar a yau duk waɗancan sarakuna guda biyar da gwamnatin jihar Kano ta kora su dawo da duk wani abu da yake na masarauta ne, wato movable and immovable, duk abin da yake motsi ko sutura ko mota, immovable kuma ana magana ko ƙasa ko gida, abin da ya shafi masarauta, saboda kotu ta yi odar da su dawo da su.
Shi ma lauyan da ke wakiltar sarakunan, wato barista Hassan Tanko Kyaure, ya ce sun ji hukunci amma za su ɗauka ƙara akan haka.
Kotu ta ce wannan doka da aka yi tana nan akan ka'ida, sannan kuma 'yan sanda su ma sun karya ka'ida na ƙin bin umarnin gwamnan jihar Kano da ya basu. Kotu ta ce ta hana dukkanin waɗannan sarakuna da ci gaba da ansa sunansu a matsayin sarakuna.
Yanzu me za ku yi nan gaba?
Eh, yanzu abin da muke ƙoƙarin yi shine muna son ta bamu kwafin wannan hukunci da ta yi don mu ɗauki mataki na gaba, shine appeal.
A gaida Baka Noma. To har yanzu dai muna kotun, inda wata mata ta roƙi kotu da ke zamanta a Ilori a jihar Kwara da ta raba aurenta da mijinta saboda baya iya ciyar da su. Ga Sunusi Sha'aibu Musa da ci gaban wannan labari.
Matar mai suna Kafayat Ajoke ta roƙi kotu da ta datse igiyar aurenta da mijin nata Aminullahi Ibrahim saboda ya gaza ba su abin da za su yi kalaci. Sannan kuma ta roƙi kotun ta ba ta ikon ci gaba da kula da 'ya'yan da suka haifa. Sannan kuma kotun ta tilasta wa mijin nata ya riƙa biyan ta ₦100,000 duk wata domin ciyar da 'ya'yan nasa. Kafayat ta ce halayen mijin nata sun canza ne bayan da ya rasa abokinsa, inda a cikin lokaci kaɗan Ibrahim baya iya ba da isasshen kuɗin cefane tare da wasu kuɗaɗen hidimomin cikin gida. Tuni dai Ibrahim ya amince kotu ta raba auren nasu. A wani salo na yadda ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda, inda ya ce Kafayat ta nemi kotun ta raba auren ne tun bayan rasa aikinsa da ya yi. Haka zalika ya kuma ce ba zai iya biyan ₦100,000 ba domin da ƙyar yake riƙe kansa, inda ya bayyana cewar zai iya biyan ₦2,000 duk wata saboda ba shi da kuɗi kuma ba shi da aiki. Alƙalin kotun Idris Etsu ya ce za a ci gaba da shari'ar ranar 30 ga watan nan na Yuli.
Ai dama mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Yanzu kuma sai wani furici da attajirin nan da ya fi kowane kuɗi a nahiyar Afirka ya yi, wato Aliko Dangote, lamarin da ya yamutsa hazo na duniyar social media, wanda ya ce a birnin tarayya Abuja haya yake yi kamar kowa. Wannan magana dai da Dangoten ya yi ta sa al'umma da dama mamaki gami da al'ajabi. Gama Zainab Aminu Bakori da ci gaban wannan labari.
Mutumin da ya fi kowa kuɗi a nahiyar Afirka, Aliko Dangote, ya baiwa jama'a da dama mamaki tun bayan da ya sanar da cewa ba shi da gida a ƙasashen waje. Dangote ya kuma sanar da cewa gidajensa biyu ne rak, Sannan kuma gidan haya yake sauka a duk lokacin da ya je Abuja, babban birnin Najeriya. Aliko Dangote ne dai attajirin da ya fi kowa kuɗi a Afirka, kamar yadda mujallar Forbes ta fitar a karo na 13 a jere, duk da irin ƙalubalen tattalin arzikin da Najeriya ke fuskanta. Dukiyar Dangote ta ƙaru da dala miliyan 400 a shekarar da ta gabata, inda yawan arzikinsa ya kai dala biliyan 13 da miliyan 9, kamar yadda mujallar Forbes a lokacin ta rawaito.
To a gaida Zainabu. Yanzu kuwa za mu je fanninmu na neman taimako, inda za mu fara da takardar wata yarinya mai kimanin shekaru 4 da asibitin Dawanau suka buƙaci a siya mata wani magani na ciwon ƙwaƙwalwa na naira 25,000. Sai wata ɗaliba wadda take karatu a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen Man jihar Katsina, wadda take buƙatar naira 70,000 domin ta biya wa kanta kuɗin makaranta. Sai kuma wani yaro da mahukunta asibitin Murtala suka buƙaci kuɗin aiki har naira 25,000 domin a yi masa aikin. Da kuma wani uba da yake neman ɗaukin mahukunta wanda ya ce shi yake biya wa 'ya'yansa kuɗin makaranta, amma a wannan lokaci ciwon ɓarin jiki ya hana shi fita ya nema har naira 105,000. Da kuma wani uba da yake neman ɗaukin mahukunta wanda zai biya wa 'yarsa kuɗin registration har naira 105,000, wanda ya ce a da yana fita ya samu ya biya, amma yanzu larurar ɓarin jiki ta hana shi, shi yasa ma yake neman taimakon ku da ya biya wa 'yar tasa kuɗin makaranta. Sai kuma wata ɗaliba mai neman kuɗin registration a wata kwaleji mai suna Skynet naira 10,000, ita ma ta ce ba ta da halin waɗannan kuɗaɗe. To da fatan al'umma za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya. A madadin jagora Nasir Salisu Zango, sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Zinira Garba Baban Ladi da Bashir Sharfaɗi, har ma da Zainab Aminu Bakor da Yusuf Ali Abdallah. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.